Tirƙashi. Sumayya ta aje wa Raba Gardama wasiya, inda ta ce ya sake ta wallahi ko ta kai ƙararsa wajen Presdo. A ta daga gefe kuwa da ta ga wasiyar tashi, a ta daga gefe kuwa canza tunani ta, inda ta ce kawai sai dai ya tashi ya ga wannan wasiya. Hakan ne yasa tun misalin ƙarfe 4 na daren asuba ta ɗauki mota tare da direba ta bar wannan gida na sarautar. A yanzu dai haka Raba Gardama bayan ya tashi ya karanta wannan wasiya, gaban shi ne ta faɗuwa, inda yake ganin wannan abu da Sumayya ta mai ba ta mai adalci ba, kuma yake ganin shi kan ba zai iya sakin matar shi Sumayya ba. Sai dai kafin wannan, muna roƙonku da ku fara danna mana alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sa'annan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Bayan wannan wasiya da Sumayya ta aje wa ɗan sarki Raba Gardama, a yanzu dai haka Raba Gardama hankalin shi ya tashi, domin dai ta ga mai masa magana, inda ta ce ya yi gaggawar sakinta, sannan kamar yadda ta aje mai wasiya, shi ma ya turo wasiya a ambulon a kawo mata gidan mahaifanta cewa ya sake ta. Idan kuwa matuƙar bai yi haka ba, to fa a sati mai zuwa zai ji hirarta a TOP ta kai ƙararsa wajen Raba Gardama da kuma irin yadda ahalinsa suka azabtar da shi ita. Hakan ne matuƙar ƙara tayarwa da Raba Gardama hankali, inda har ya ta kai ta kawo ya rasa me zai yi, domin dai a yanzu haka a ɓangaren Raba Gardama hagu ta ƙi dama ta maƙale. Wannan shi ake kira da cin na rako. Ma'ana dai hagu ta ƙi dama ta maƙale. Yana ganin idan ya saki matar shi, to fa tabbas ya yi gagarumar asara a rayuwar shi. Haka zalika kuma idan ya zaɓi matar shi akan ƴan uwansa, to fa tabbas ya san za ta tona asiri, kuma tabbas idan ta faɗa za a ga lallai ahalin sarkin gabas azzalumai ne matuƙa na bugawa a jarida, sakamakon irin su abin da su Amira, su Zainab, su Shamsiya suka yi mata. Hakan ne yasa a ƙarshe yanke shawara guda ɗaya cewa zai kashe Shamsiya domin ya samu ya lallaɓa matar tashi Sumayya ɗin a dai cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Shin a ina hakan za ta faru? A episode 12 ne ko a 13? Lalle ya kamata ku ci gaba da kallon wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin domin ku ji irin abubuwan da suke faruwa. Domin dai a yanzu haka a cikin wannan gawurtaccen shirin mun ga irin yadda Presdo ya tashi ya fara yin tsarin yadda za su ci gaba da taimakon mutane. To kwatsam yana wannan tsarin ne sai ga Sumayya nan ta shigo inda yake. Shin me kuke tunanin zai faru bayan shigowar Sumayya wannan ɓangare na Presdo ɗin a yayin da yake lissafa yadda tsarin nasu zai kasance? Sai ku ci dai gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu domin ci gaba da kallon shirin fim ɗin Labari Na tare da jawabai akan wannan fim ɗin. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi, sannan ku danna alamar subscribe, sa'annan kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa Amana Blogs TV.